Sakamakon ƙarancin itatuwa da gawayin da ake amfani da su a yau da kullum wurin girki, lamarin da ya sa al'umma da dama suka koma amfani da gas, wanda tuni farashin gas ɗin ya fara hauhawa. To shin me ke kawo hauhawan farashin gas ɗin? Sannan ina makoman al'umma idan aka ce wannan gas ɗin yana ci gaba da tashi? Ga yadda zan tamu da al'umma ta kasance.
Sunana Alhaji Ya'u Adamu, Unguwar Sunusi. Wannan matsala gaskiya ta shafi al'umma gabaki ɗaya, saboda mutane suna cikin wani hali dama na jarabta na rashin kuɗi a hannayen mutane. To ga shi ba a shigo da ice, ba a shigo da gawayi. Mutane da dama sun karkata wurin sayan gas. To gas ɗin kuma gashi ya zama abin da ya zama, ya zama la ilaha ula'i. In ka je sayan gas kullum sai dai ka samu ƙari. To saboda haka mutane sun shiga cikin wani hali, ga rashin wutar lantarki. Gwamnati ta daɗe tana faɗin za ta samar da wutar lantarki, har yanzu abin ya faskara, ba a same ta ta zauna yadda take so ba. To yanzu dai mutane gaskiya suna cikin wani hali, ga rashin kuɗi, ga rashin ice, ga rashin gawayi. Gas ɗin kuma da aka dogara da shi, shi kuma ya zama abin da ya zama. In ka cire kuɗinka ka sai gas, kana saye ɗan kaɗan, kwana biyu iyalinka za a zo a ce ba gas, ga tsadar abinci. Eh, wannan shawara sai dai a ba gwamnati ta tausaya wa al'umma, tunda ita uwa ce ga kowa.
Sunana Jamila Ismail.
Kina amfani da gas?
Eh, muna amfani da gas.
To yaya kike gani yanayin yadda farashin gas ɗin ke hauhawa?
Gaskiya a koda yaushe na je refilling, a koda yaushe na je refilling gas sai na ga kuɗi ya ƙaru. Kullum in zan je refilling sai kuɗi ya ƙaru, maimakon kuɗi ya ƙasa sai kuɗi ya dinga ƙaruwa. Na kasa gane abin yadda yake. Da muna amfani da gawayi muna jin daɗi, muna amfani da farko muna amfani da ice muna jin daɗi. To ice yanzu an hana shiga daji domin mu je mu nemo ice, shi ma gawayin an hana kawo shi. To ya ake so mu yi yanzu? Gas ya hau, ya za mu yi? To don Allah ne dai roƙona, idan masu ruwa da tsaki akan gas ɗin nan suna jin mu, ya kamata su yunƙura domin su taimaka mana. Ba mu san ya za mu yi ba, ga tsadan gas, ga ba gawayi, babu ice, abincin shi kanshi da wuya, abincin shi kanshi ya za mu yi? Ba mu samu abinci ba, ba mu samu gas ba, ba mu samu ice ba, gashi ba gawayi.
Da farko dai sunana Aminu Banteka. A bisa gaskiya dai ba abin da za mu ce sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda gaskiya a yanzu dai a halin da magidanta, duk wani mai iyali, halin da yake ciki a garin nan, gaskiya sai dai addu'a. Na farko dai kaga yanzu an ce ba gawai, a daina kawo gawai, gashi kuma halin da ake ciki yanzu gas ɗin da ake ɗan samu ana siya a baya 300, 200 da wani abu, yanzu ta kai ga ya kai da 700 har da 50. To saboda haka ina ake so talaka ya sa kanshi? Ko ina zafi, rana zafi, inuwa ƙona. Wannan al'amari dai sai dai kawai mu mai da komi zuwa ga Allah subhanahu wataala ya mana maganin wannan masifa da muke ciki. Ba wani mai laifi illa gwamnati, saboda gwamnati ita take da ƙarfi, tana da ƙarfin da za ta sa price control. Duk mutumin da aka kama ya ƙara wa kayan shi kuɗi, misali idan gwamnati tsaye da ƙa'ida cewa kaza abu kaza za a sai da shi, to duk mutumin da aka kama ya ƙara, to gwamnati tana da ikon ta hukunta shi. Saboda haka wannan laifi ne ina ganin ba na kowa ba ne, na gwamnati ne. Ita ta yi sakaina, ta yi riƙon sakaina kashi da al'amuran, amma da ta ɗau matakan da ya kamata ta ɗauka na ainihin price control, da duk irin wannan abubuwan ba za su dinga faruwa ba.
Sunana Muhammad Bello Adam. Gaskiyar magana, kamar yadda ka faɗi, gwamnatin jihar Kaduna ta hana shigo da gawayi, ta hana shigo da ainihin itace. Sannan kuma lallai masu gidajen mai ko kuma inda ake sai da shi abin da ake taimakawa a ci gaba da yin girkin kamar gas da kananzir, to farashin fa kullum sama yake. Kuma a iya sanin mutane akwai farashin da gwamnatin tarayya ta ajiye ma waɗannan abubuwa, ma'ana kananzir da gas. To amma a gidajen da ake sai da su yanzu hauhawa kullum, ka je yau ka sa lita keji kaza kuɗin shi kaza ne, gobe ka koma kuɗin shi kaza ne. Muna kira ne ga gwamnatin tarayya, kuma musamman ma dai gwamnatin jihar Kaduna, dinda ita ce ta hana amfani da gas, ta hana amfani da ice da gawayi, to lalle ta shigo cikin wannan abun dan da taimaki talakawa. In ba haka ba talaka to da me zai ci abinci? Wuta ba ta samuwa da ake iya girki da ita, ita ma in ma ta samu za ka je wani wurin an ce kuɗin wuta dubu kaza, dubu kaza, kuɗin suna wuce hankali. Kuma talaka fa yanzu bai da inda yake samun kuɗi.
Yadda ake abin nan, in ka duba irin samun talaka, in ka bi ta gas ɗin da zai saya, kuɗin makaranta, kuɗin ice, kuɗin wuta, za ka ga bai da ko sisi, wasu yake ma ƙoƙari kawai. Gaskiyar magana haka ne kamar yadda ka faɗi, ɗabi'unmu ne 'yan Najeriya, amma ba ɗabi'ar talaka ba ce, ɗabi'a ce ta masu sai da abubuwa, wanda kuma ni a hasashe na da kallo na laifi ne na gwamnati rashin sa ido da ƙa'idojin da ta ajiye na saye da saidawa.
To da fatan waɗanda ke da hannuwa cikin hawan farashin gas za su duba sannan a rangwantawan al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.